بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna cikin karatunmu na littafin Ihya Ulumuddin na Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Muna ci gaba da ƙoƙarin ciratan darussa daga cikin kitabu Asraris Salat. Kamar dai yadda muke faɗi kullum, al-Imam Al-Ghazali manufansa shine ya yi wato ya matsa da al'umma da masu karatunsa daga zahirin abin da suke aikatawa na zahirin ibada zuwa ainihin ƙwayan abin da aka nufa, wato lubbin abin da aka nufa da wannan ibada. Al-Imam Ghazali a cikin littafin sallah ya ci gaba da mana nuni da cewa akwai wasu sharuɗa wanda suke na baɗi wanda rayuwar sallah ba ta yiwuwa sai da su. Wannan sharuɗan mafi girma a cikinsu shine zuciyar mutum ya zama yana ta'allaka da Allah subhanahu wa ta'ala. Watan bawa zama da kulliyansa da zuciyansa ya kyautata nufan Allah, bai gafala, bai wofinta, bai bar natsuwa da fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala ba a cikin ibadansa. Al-Imam Al-Ghazali ya ce sallah gaba ɗayanta abin da ake nema a cikinta shine wannan huduri na zuciya. Hadartan zuciya da kyautata fuskantar Allah da rashin tuna wani Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ake sallah shine rayuwar wannan sallah. Idan aka rasa halartar zuciya, aka rasa kyautata fuskantar Allah a cikin sallah tun daga fara ta har ƙarshe, al-Imam al-Ghazali ce wannan sallan a mace aka haife ta, wato ta zo ba rai, saboda haka kaman ba a yi sallah ba ne. Idan bawa ya zama yana sallah amma hankalin shi baya tare da Allah subhanahu wata'ala da yake munajati da shi a cikin wannan sallah. Don haka dole ne a mafi karanci, ko da yake malaman fiqh ba su mai da hankali akan wannan halartar zuciyan ba, saboda su kullum abin da wato za a iya hukunci da shi a zahiri suke mai da hankali a kai. Amma duk da haka sun sharɗanta aƙalla a lokacin niyya, lokacin da bawa zai yi niyyan wannan sallan, ya zama hankalin shi yana tattare cikin Allahn da ya nufa subhanahu wa ta'ala, aƙalla a lokacin da yake niyya. Wannan kam shine mafi ƙarancin abin da malaman fiqhu suka sharɗanta. Amma malaman fiqhun zuciya a wajen su sallah tun daga farkonta har ƙarshenta gafala daga Allah a ciki to babban laifi ne. Kuma sannan mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala takun minal ghafilin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aqimis salata li dhikri. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Wa la takun min al-ghafilin anan a hani ne. Hani kuma da wannan uslubin yana nuni ga wajabci ne. Saboda kamar Allah subhanahu wa ta'ala yana wajabta wa bawa rashin gafala daga Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da yake sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aqimis salata li dhikri, ka tsaida sallah don ambato da tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka sallar da aka yi ta babu ambato, babu watan ambato kuma baya nufin ambato a halshi, amma zuciya yana mai gafala daga abin da ake ambato. Wannan ba ambato ba ne, kila ma zai iya zama rashin ladabi, domin mutumin da yake munajati da Allah subhanahu wa ta'ala amma hankalinsa da himmarsa ba ta tattare cikin wannan munajatin da yake yi, cikin ganawar da yake yi da Allah subhanahu wa ta'ala, to in za ka misalta shi da lamarin duniya sai ka ɗauka mutum ne yake tare da shugabansa a duniyan ma yana ganawa da shi amma hankalinsa na wani waje. To kaga wannan ai har gara wanda ma bai zo ba wajen ganawan gaba ɗaya da wanda ya zo yana ganawa amma kuma hankalinsa baya wajen. To haka Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-mathalul a'la, rashin ladabi ne ya isa matuƙa. Bawa yana cikin ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala, amma hankalinsa yana kasuwa ko hankalinsa yana wajen wani daga cikin lamurra na duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Al-Imam al-Ghazali ya ƙara ba mu misali, ya ce da mutum zai rantse cewa zai godiya, shine sallah kenan, zai godiya, zai yi yabo, zai yi jinjina da girmamawa ga wani mutum, sai ya yi duka waɗannan abubuwan amma yana bacci. Sai ya yi godiya, ya yi yabo, ya jinjina ga wannan mutumin amma a cikin bacci. Al-Imam al-Ghazali ya ce duk malamai sun san cewa mutumin da ya wannan, to rantsuwan shi bai barranta ba, saboda ba da saninsa ya yi wannan abin ba. To da haka mai sallah idan ya yi sallah, ya yi duka waɗannan abubuwan na sana'i da yabo ga Allah, ya zo da kalmomi na yabo da girmamawa da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala, amma himmarsa ba ta wajen wannan sallan da yake yi, to al-Imam al-Ghazali ya ce a zahiri dai ya yi sallah, amma a hakika ba a sami abin da ake nema ba. Ya ƙara ba da misali da mutumin da yake bautan gunki, a cewa da mai bautan gunki zai zo ya yi ruku'u, ya yi sujada a gaban gunki, amma hankalinsa baya wajen gunkin, hankalinsa yana wajen wani abu daban ba gunkin ba, bai nufi gunkin da wannan abin da yake yi ba, ba za a kira shi bauta ya yi wa gunki ba. Ya dai yi ruku'u, ya yi sujada a gaban gunki, amma ba sunansa ya bauta masa ba, sai hankalinsa ya tattara ga gunkin, ya nufi gunkin da abin da yake yi, sannan ya zama bauta gare shi. To ina ga mai bautan Allah? In mai bautan gunki ma ba zai zama ya bauta wa gunki ba sai idan hankalinsa da himmansa sun tattara cikin abin da yake yi na bautan gunki, to ballantana wanda ya nufi Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, shi ya fi cancanta ya zama hankalinsa da himmansa sun tattara gaba ɗaya cikin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. To a nan wajen matakai ne guda biyu wanda al-Imam al-Ghazali duka ya yi mana bayanin su da zurfi. Na ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya hana a kusanci Allah ana halin sukur, ana halin maye. To shi kuma halin maye ba wai dole sai an sha giya ake maye ba. Akwai mutanen da suna nan suna cikin maye, sun sha giyan san duniya sun yi tatil, sun sha giyan bukace-bukace na duniya sun yi tatil. Saboda haka suna cikin maye na wannan bukace-bukacen duniya da tunane-tunanen duniya. Don haka ko da sun zo sallah ba za su iya wato ɗauke hankalinsu daga wannan abin da su cikin mayen shi na humum ɗin duniya ba. To kuma ga nan Allah subhanahu wataala ya gaya mana me yasa aka hana kusantan sallah ana cikin maye, sai ya ce hatta ta'lamu ma taqulun, har ku san abin da kuke faɗi. Saboda haka ashe abin da ake nema shine tattara himma cikin wannan sallan da kyautata fuskantar Allah subhanahu wataala da ta'ammulin ma'anonan abin da ake faɗa, musamman idan mutum ya san ma'anan abin da yake faɗa. Domin da yawa daga masu sallah ba su sha giya ba, amma gafalansu da ɗauke hankalinsu daga ibadan da suke yi na sallah bai gaza na wanda yake maye ba. Allah Ubangiji ya kare mu. Al-Imam al-Ghazali ya kawo hadisin Nana Aisha wanda take nuni da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nashi sallah. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana fira da mu, muna fira da shi, amma idan aka kira sallah sai yayi kaman bai samu ba, wato saboda yanda ya tattara himmansa cikin Allah subhanahu wa ta'ala. To ko da wannan hadisin bai inganta ba a lafazinsa, ai mun faɗi cewa wancan hadisin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun faza'a ila salati. Kuma mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hubbiba ilayya min dunyakum nisa'u wat-tibu wa ju'ilat qurratu aini fi salati. Duka wannan yana nuna mana yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake tattara himmansa cikin fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma yanda ake nema daga mu'mini ya tattara himmansa cikin fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da yake sallah. Kamar yadda muka faɗi, malaman fikihu ba su muhimmanta janibin wannan ba, saboda abu ne wanda yake na batini. Shi kuma fikihu gaba ɗaya yana hukunci ne da abin da mutum Zai iya gani ya hukunta wa ɗan uwansa mutum. Ko da yake kamar yadda muka faɗi a janibin niyya, aƙalla sun yi maganan cewa dole ne lokacin da bawa yake ibada zai yi sallah, to aƙalla lokacin da yake niyya ya zama ya tattara himmansa cikin fuskantar Allah subhanahu wataala. Mafi ƙarancin abin da suka shabbanta shine wannan lahaza. Ko da yake da yawa daga malamai magabata, daga tabi'ai da wanda suka zo bayan su, sun yi nuni da cewa sallan ma gaba ɗaya za ta iya zama ba ta yi ba, wato babu ita ga mutumin da yake sallah amma hankalinsa yana tare da wani Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.